To suka labaran yadda suke. Masana harkokin shari'a a Najeriya sun fara bayyana tasirin hukuncin da wata kotu a ƙasar Finland ta yankewa Simon Ekpa, ɗan fafatukar kafa ƙasar Biafra, na ɗaurin shekaru 6 a gidan yari bisa laifukan ta'addanci, bayan samun sa da laifin ingiza jama'a domin aikata ta'addanci da kuma shiga cikin ayyukan ƙungiyar IPOB. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana wannan rahoto.
Tuni gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi maraba da wannan hukunci da kotun ta ƙasar Finland ta yanke wa Simon Ekpa. A wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya fitar jiya Litinin jim kaɗan bayan hukuncin, ta ce tsawon shekaru da dama yadda Ekpa ke tunzura jama'a da kuma ta da zaune tsaye ta hanyar ayyukan ta'addancin ƙungiyar IPOB ya haifar da raɗaɗin da ba za a iya kwatantawa ba a Najeriya. To kowane tasiri hukuncin kotun ta Finland zai yi? Ga barista Baffa Alhassan, lauya mai zaman kansa a Najeriya.
Zai rage lagwan da kuyi kuma su sake gwiwar su 'ya'yan wannan ƙungiya. Za a samu ƙarin tsaro a musamman yankin kudu maso gabas na wannan ainihin ƙasa tamu. Kuma wannan ya nuna muhimmancin haɗin kai a tsakanin ƙasa da ƙasa wajen ganin cewa ƙasashe sun haɗa kai domin yaƙar ta'addanci, kuma zai ƙara bunƙasa hulɗar diflomasiyya ga ainihin ƙasashen duniya, domin duk ƙasar da aka aikata laifin ta'addanci a cikinta aka sa kuma wata ƙasa ta samu waɗanda suka yi ta'addanci a ƙasar da suka yi.
To sai dai bayan hukuncin kotun na jiya Litinin, ƙungiyar IPOB ta yi gargaɗi game da yadda ake alakanta ta da hukuncin da aka yanke wa Simon, wanda ke bayyana kansa a matsayin jagoransu, inda suka ce ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakaninsu da shi. A watan Disambar 2024 ne hukumomi a Finland suka cafke Simon Ekpa bisa tuhume-tuhumen ayyukan ta'addanci. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Rundunar 'yan sandar jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta kama mutum 107 da ake zargi da hannu wajen aikata sata da garkuwa da mutane. Kwamandan rundunar ya ce dukkan mutanen an tuhume su da hannu wajen aikata laifuka daban-daban da suka hada da sata da makami da garkuwa da mutane da safarar ƙwayoyi, sai satar babura da motoci a watan da ya gabata. Ya ce jami'an su yi nasarar kwato bindiga kira akakaran set da makamai kira gida, sai harsashe da ababen hawa da kuma shanu. A Najeriya, ililai da dama ke amfani da gawayi a matsayin makamashi domin girki da kuma sauran bukatu na yau da kullum. To sai dai sakamakon yadda ake buƙatar wannan makamashi musamman a jihar Filato, yanzu haka ta kai inda ake sayar da buhu ɗaya daga naira 7,000 zuwa 8,000, kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Muhammad Tasiru Zakari.
Sakamakon haka na ziyarci wasu manyan kasuwannin sai da gawayi da ke unguwannin West of Mine da Sabon Fegi da ke garin Jos, da na zanta da wasu masu sai da gawayi.
Sunana Ana, da sana'a gawayi nake yi. A nan Tafawa Balewa ta bakin Redas. Ina samu biyan buƙata, yara sun yi makaranta har sun gama da kuɗin gawayi. Lokacin rani ba cika so saya ba. Akwai bambanci. To sanyi ya yawa. Muna yin samun ciniki a daidai lokaci.
Sunana Abdulsalam Musa Hassan. Ni sana'ata sai da gawayi ne.
Yanzu nawa ne farashin buhu?
Akwai inda suke sayarwa 8,000, akwai inda suke sayarwa 7,000, akwai inda suke sayarwa 7,500.
Idan mutum ya zo siyan gawayi nan, dole sai ya sai buhu?
Kasa akwai masu ƙaramin ƙarfi mai kan naira 100, 200, 150, duk muna yi.
To ko me ya sanya yawancin jama'a mazauna garin ke amfani da gawayi?
Sunana Umaru Olu. Ina siyan gawayin nan da yana taimaka min, yana dumama min gida, kuma mukan dafa abinci da shi. Ai ba kasafai muke samun wutan lantarki ba. Wani sa muka yi kwana 2 bamu da wutan lantarkin nan.
Sunana Alhaji Aminu Ismaila.
Gashi na ga ka zo wajen dillalin sai da gawayi kasuwar da take nan Sabon Fegi.
Eh, saboda shine yanzu makamashin amfani a gida, sai ka kara ɗan Sabon Fegin da kake faɗa da nan 'yan tifan, da wuya ka samu mutum ɗaya mai sayar da kananzir.
Fatan da jama'a jihar ke yi shine farashin sauran makamashin girke-girke su sauka ƙasa. Muhammad Tasu Zakar, Jos, RFI Hausa.
To shugaban Ghana John Dramani Mahama ya tuɓe alkalin alkalan ƙasar Araba Isaba Torkornoo bayan da wani rahoton bincike ya tabbatar da cewa ta yi amfani da muƙaminta domin aikata ba daidai ba. Kwamitin binciken, wanda ya ƙunshi mutane biyar, ya ba da shawarar tuɓe mai shari'ar bayan share kusan shekaru 2 akan wannan matsayi.
To kotun soji a Kamaru a jiya Litinin ta soma zaman sauraron bahasi a game da mutuwar ma'aikacin gidan rediyon na Martinez Zongo. A ranar 17 ga watan Janairun 2023 aka sace Martinez kafin a tsitsigawarsa kwanaki 5 bayan sace shi a unguwar Sawo da ke wajen Yawunde. Wannan da yana a matsayin muhimmin mataki a ƙoƙarin tabbatar da gaskiya a lamarin bayan shafe dogon lokaci ana bincike a kai. Wannan labarin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. A jiya ne Sidi Ul ta ɗan ƙasar Murtaniya ya karɓi rantsuwar ragamar jagorancin Bankin Raya Afirka, a yadda zai mai gurbin magabacinsa Akinwumi Adesina ɗan Najeriya da ya shafe shekaru 10 na jagorancin bankin. Kowane irin ƙalubale ne ke gaban Ulta bayan karɓar jagorancin? Farfesa Kabir Isa Ɗandago masanin tattalin arziki ne a tarayyar Najeriya.
Dr. Adeshina ɗan Najeriya ne wanda ya kankaro da martaban wajen ƙoƙarin raya wannan banki na Afirka shi kansa, da kuma amfani da bunƙasar arziki da bankin ya samu a lokacinsa wajen inganta rayuwar al'ummomi da ke Afirka ta hanyar amfani da kuɗaɗe na African Development Bank da na gwamnatoci daban-daban a ƙasashen Afirka, kuma ya ƙoƙarin inganta masana'antu a ƙasashen Afirka ta hanyar haɗaka da gwamnatocin Afirka da kamfanonuka domin a ga inganta wato harkar masana'antu a wannan nahiya tamu. To wannan ƙalubale ne da shi wannan sabon shugaban bankin raya ƙasashen Afirka ɗan Mauritania zai fuskanta. Mune mushi fatan alheri, muna fatan ya iya magance yawancin matsalolin da ƙasashen Afirka suke fama da su ta hanyar amfani da kuɗaɗen da suke tattare da wannan banki na raya ƙasashen Afirka.
Kabir Isa Ɗandago masanin tattalin arziki a Najeriya. To zaftarewar ƙasa a yammacin Sudan ya halaka aƙalla mutum 1,000 a cewar mahukuntan ƙasar a jiya Litinin. Majiyoyin sun ce inda lamarin ya faru wuri ne da ke ƙarƙashin ikon mayaka masu ɗauke da makamai, sannan ke fama da matsalar ƙarancin abinci. Lamarin ya faru ne a tsaunin Trasin da ke jihar Darfur. Gwamnatin Sudan kin ta rufe tashoshin man fetur ɗin ƙasar da ke Iglig bayan jerin hare-hare da jirage marasa matuƙa da mayaƙan RSF suka kai, kamar yadda aka kwarmatawa a cikin wata wasiƙa da aka kai wa makwabciyarta Sudan ta Kudu. To matsayar taron haɗakar ƙasashen Turai da Asiya ya yi tir da kisan fararen hula a Gaza, baya ga sukar matakin sake mayarwa da Iran takunkumai da ma nuna cikakken goyon bayansu ga Rasha a yakinta da Ukraine ta hanyar kin amincewa da shirin faɗaɗa ƙungiyar tsaro ta NATO. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto.
Mambobin wannan haɗaka ta SCO mai ƙasashe 10, ciki har da China da India da Rasha da kuma Iran, daga kausar murya sun yi tar da matakin ci gaba da kisan fararen hular da Isra'ila ke yi a Gaza, wanda ya haddasa mafi munin yanayi ga ayyukan jin kai. Cikin wata sanarwa da suka fitar bayan taron su da ke ci gaba da gudana yanzu haka a birnin Tianjin na China, ƙasashen na SCO 10 sun kuma yi kakkausar suka da hare-haren Amurka da Isra'ila kan Iran a watan Yunin da ya gabata. Ƙasashen sun bayyana cewa wajibi ne samar da yarjejeniyar tsagaita wuta mai tsayi da kuma za ta ɗore, baya ga bayar da damar shigar da kayan agaji dukkanin sassan Gaza tare da bayar da kariya ga rayukan fararen hula. Wannan haɗaka da aka samar a 2001 da nufin ƙawance ta fannin tsaro da tattalin arziki da musayar al'adu tsakanin mambobin na SCO ya kuma gabatar da wani daftari mai shafuka 24 da ke da nufin mara wa juna baya don tunkarar matsalolin da suka dabaibaye su ko kuma hana ci gaban su zuwa nan da shekarar 2035.
To ana ci gaba da aikin ceto don lalubo masu sauran numfashi a baraguzan gine-gine bayan karfafar girgizar ƙasa ta afka Afghanistan wadda ta kashe sama da mutum 800. Labarin wasanni kenan, ga kuma Michael.
To barka da warhaka Umar Sani. Wato za mu fara ne kuma da Ingila. Ka san a halin da ake ciki Liverpool ta sai dan wasan gaba daga Newcastle akan kuɗi da ya kai fan miliyan 125 a ranar ƙarshe ta kasuwar hada-hadar 'yan wasa. Wannan dan wasa ko shine Alexander Isak, kamar da na yi bayani tun da farko. To ya amince ya rattaba hannu akan yarjejeniyar shekaru 6 a ƙungiyar da ta lashe gasar kofin Premier Ingila a kakar da ta gabata.
Bayan da
To su wannan kuɗin tsawon shekaru 6 ne ko kuma a kowace shekara ne?
Tsawon shekaru 6 aka ce, ai yarjejeniya ake yi. Za a yarjejeniya, za a ce misali a ce to Umaru, za ka buga mana ƙwallo tsawon wata ɗaya, yarjejeniya ce. To ko nawa ne, ko biliyan ce, yarjejeniya aka yi. In aka ce shekara 20 za ka buga, ko nawa aka saka yarjejeniya.
To ai ma ko ma shekara 20 kin ne ma wannan kuɗin sun yi.
Eh, to ai kuma ma shekara nawa ne wannan sun yi. To dan wasan wanda aka baiwa riga mai lamba 9 ya bayyana farin ciki da samun damar komawa Liverpool, inda ya ce yana so ya kafa tarihi ya kuma lashe kofuna. To farashin da aka sai Isak da ya zarce na ɗan wasan da aka taɓa saya da tsada a gasar Premier Ingila akan miliyan 107. Watan ana maganan Enzo Fernandez kenan, wanda Chelsea ta saya shekarar 2023.
Shi wannan ana zancen 100 da wani abu da 20 ko 20 ko da 10 nawa ne?
125. To kaga a halin da ake ciki, dukkanin ɓangarorin da suka ke da hannu a wannan ciniki sun samu riba. Liverpool, duk da cewa ita ta kashe wannan kuɗi, ta yi riba, haka ma Newcastle, haka ma shi kansa ɗan wasa. To bari ka ji yadda karatun yake.
Wacce kasuwa ta yi albarka.
Eh, watan a halin da ake ciki, Liverpool za ta samu riba saboda za ta samu ƙarin mabiya a ƙasashen yankin Scandinavia, ganin cewa wannan ɗan wasa ɗan ƙasar Sweden ne. To haka kuma ita Newcastle ta samu maƙudan kuɗi a hannunta, kuma za ta kauce wa saba dokan nan na financial fair play, wanda aka ce dole sai da ribar da ka samu daga cikin ainihin watan ainihin sayar da 'yan wasa za ka a ci gaba da sayan 'yan wasa. Ana so a ga yadda aka yi ka samu kuɗaɗe, kuma akwai kuɗaɗen da aka ƙayyade ma za ka sayi 'yan wasa da su.
Ba wannan bayanin da ke ga da alama kamar kai ma ka samu wani kaso daga cikin kuɗaɗen.
To da alama haka, ni ma na samu kaso saboda watan na samu labari mai daɗi. To wannan shi kuma ɗan wasan watan da ya koma Liverpool ɗin, shi ma ya samu riba ta wajen watan ya samu kuɗaɗe, kuma ya koma ƙungiya mai watan ƙungiyar da ke da girma da ke lashe kofuna, kuma shi ma sai daga samun kuɗaɗe masu tsoka. To kaga gaba ɗaya watan yanayi ne na kowa ya samu a halin da ake ciki. To United kuma, ɗan wasan gaba da Manchester United Rasmus Hojlund ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan aro a tsawon shekara guda, a yayin da ɗan wasan gefe Antonio kulle yarjejeniya ta dindindin akan kuɗi fan miliyan 21 da watan da 'yan kai da Real Betis. To an sanya wata jimla a cikin yarjejeniyar ɗan wasan mai shekaru 22, watan Hojlund kenan, wadda ke nuna za a biya fan miliyan 38 idan ƙungiyar ta Serie A za ta siye shi a kaka mai zuwa. To amma halin da ake ciki yana wasa ne a matsayin aro. To Anthony ɗan ƙasar Brazil ya koma ƙungiyar da ke wasa La Liga ne akan kwantaragin shekaru 5 bayan da ya burge su a kakar da ta gabata.
To Michael, ka ci kuɗinka.